لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na littafin Arrahiqul Maktum. Arrahiqul Maktum littafi ne da ke bahasi akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda ta kwashe tsakaninsa da maƙiya musulunci da kuma yadda Allah ya bashi nasara har musulunci ya zo inda muke. Muna fata Allah ya saka annabi da sahabbansa da alherin da ba shi da iyaka. Za mu tashi darasi na 30 da nawa ne? Darasi na 54 ko 55, inda ya maganan tada'ufu daktil mushrikin, wato mushrikai sun yi ninninka ƙara tsanantawarsu ga musulmi lokacin da ake tsakai yaƙi, wato sun kausasa, sun tsananta, sun kuma yawan kai ɗauki wajen takura musulmi. Shine dakt. Dakt shine a matsa maka, a takura maka, a kuma sa ka halin kunci. Kama kana adadin mushrikina ya tada'afu kulla anin, ya ce kamar yadda adadin mushrikai a wannan yaƙi ƙarin ninkuwa yake yi. Bi tab'i wa qad ishtaddat hamalatuhum, ya ce kai ɗaukin su yayi tsanani, wa zada daqduhum, sannan kuma tsanantawarsu ta ƙaru alal muslimina akan musulmi. Dama na gaya muku cewa a yaƙin Uhudu yawansu ya ninka musulmi sau uku ko sau huɗu ma, domin musulmin da suka rako annabi alaihi salatu wassalam zuwa yaƙi mutum 700 ne kacal, su kuma sun kai 3,000. To 3,000 kaga kusan sun ninka su sau huɗu kenan, domin kowace dubu za ka iya cire 300 a ciki kafin ka samu 700. Don ka cire 300 sau uku ya zama 900, ga kuma 700 bakwai sau uku ga 900, kaga sun ninka su sau huɗu kenan. A 900 ma ka kwashe 200, kaga sun ninka su sau huɗu da dubu da kuma 200. Haka suka ninka sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a yawa. So kowane musulmi ɗaya yana yaƙi da mutum huɗu da rabi, mutum huɗu da rabin mutum yake yaƙi da su. Sannan yawan makamansu mun faɗa cewa dukiyan ma da suka kashe a wurin yaƙi mun faɗi yawanta cewa ta kai dinare 50,000, wanda muka buga shi ya kai kusan biliyan kusan huɗu da wani abu, kuɗin da suka fito da su. Sannan kuma mun ce yawan raƙumansu, suna da raƙuma bayan na ci da na yankawa da na hawa, sannan suna da dawakai, suna da mutane da suka yi ɗamarar yaƙi, suka yi shiga cikakkiya. Shiga cikakkiya a wajen yaƙi shine ka sa kwalkwali a kanka yadda ba za a fasa maka kai ba, ka sa sulke, rigar ƙarfe kamar bullet proof da ake cewa yanzu, saboda makami ba zai ratsa ka ba, ka riƙe kuma garkuwa. Waɗannan guda uku duk dan kare kai ne. Ka sa kwalkwali a kanka don ya kare kanka ka a fasa ma kai, ka sanya sulke a jikinka saboda an sare ka ko an soke ka ko an harbe ka, wannan harbin ba zai iya ratsa wannan rigar ƙarfe ya kai ga jikinka ba. Sannan kuma ka riƙe kuma garkuwa a hannunka, ita kuma garkuwa da ita kake kare abin da kaga ya taho wanda ka gani da idonka, sai ka sa garkuwa ka kare. To sannan kuma ga gatari, ga adda, ga takobi, ga kuma mutum ya yi rigija da shi, kuma ga su ƙosassu, dama su ba azumi suke yi ba. To saboda haka sai ya zama musulmi abin da ya rage musu kawai suna da Allah, suna da imani, suna da taƙawa. Wannan ya sa Allah ya ba su nasara a karan farko.
Duk da waɗannan mutanen sun kai yawan 3,000, sun ninka su sau huɗu da 'yan kai, amma Allah ta'ala ba su nasara a farko, suka dinga kashe su suna ragargaza su. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi idnihi hatta iza fashaltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Ne karashin ayar? Wallahu zu fadlin ala al-mu'minin. Wannan aya wato ita ce ta fayyace abin da ya faru a yaƙin Uhud, cewa rashin nasara ya faru ne bayan an aikata saɓanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsara a wajen yaƙin. Ya ware maharba ƙarƙashin jagoranci Abdullahi bin Jubair su 50, wanda 50 ɗin nan ƙwararru ne, gogaggu ne, ya ɗora su akan dutsen Jabal Rumat, ya ce ko kun ga muna nasara ko ana nasara da mu, kada ku sakko daga kan wannan dutsen, ku tsaya a nan. Su kuma da suka ga an fara samun nasara sai suka saba wannan doka, suka gangaro. Gangarowa ita ce hatta iza fashiltum, fashiltum. Kuma da Allah ya gaya mana wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'a sabirin. Hatta iza fashiltum ɗaya, wa tanaza'tum fil amri biyu, wa arakum wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so, me kuke so a wajen yaki? Nasara. To asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so sai kuka saba masa kuma. To me faru? Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wasunku suna son duniya. Me son duniyar? Wani sahabi ya ce na rantse muku da girman Allah, ban san a cikin zukatanmu akwai mai son duniya ba sai da Allah ya faɗa. Yadda na ga kowa ya shiga, ya yi shigar yaƙi, ya fito, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah kawai. Ashe wani kawai so yake ɗebi ganima. Yace da ba dan Allah ne ya faɗa ba, yadda na ga mutane sun yi sau sau, ban ɗauka akwai mutum ɗaya da yake nufin ya samu duniya ba, sai da Allah ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Thumma maza? Thumma sarafakum anhum. Da ku kuke kai ɗauki, ku kuke kai kora, ku kuke kai raraka, amma sarafakum anhum, sai Allah ya juyar da ku kuka kasa korarsu. Limaza fa'ala zalika? Liyabtaliyakum, domin ya jarabce ku. Amma da yake Allah sai ya ce walaqad afa ankum, dan kada wani ya ce to ai kaji ma sahabban sun yi laifi kuma an faɗi laifin ko ba a ce komai a ƙarshe ba. Sai Allah ya ce walaqad, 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 ga wawun, ga lamul qasmi, ga qad harfu tahqiq, alqasm wa tahqiq. Laqad, wallahi, qad afa fi'l madin, afa ankum. Man allazi afa ankum? Allah. Walaqad afa ankum, ya yafe muku. To sai me kuma? Kai dan saurare, kaga an gaya maka abin laifin da suka yi, an faɗi abin da aka yi musu, an kuma yafe musu a ƙarshen aya. Sai ka ja bakinka ka shiru, abin bai shafe ka ba. Wala qad afa ankum. Hatta saqata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai da abu ya tsanani har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada fi hufratin, cikin wani rami. Dama akwai ramuka a gurin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada rami. Min al-hufar allati kana Abu Amir al-Fasiq yakidu biha. Shi wani Abu Amir al-Fasiq din dama da yake dan Madina ne, kuma shine baban Hanzala gasilul mala'ika. Ɗansa mumini ne, musulmi ne, mutumin arziki ne, sahabi ne radiyallahu anhu. Baban kuma fasiki ne, mayaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Shi ya zo ya ramuka a gurin, irin ramin mugunta ɗin nan, ya ramuka ya dan zuzzuba ciyawa a kai, wai saboda ko wani musulmi zai fada ya karye ko ya ji rauni. Ya ramuka ya zuzzuba ciyawa a kai haka. Shi wannan Abu Amir al-Fasik ana kiransa rahib Musulmi suke kiransa fasik. Fajuhishat rukbatuhu, sai da aka jima gwiwar sarauni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji rauni a gwiwa. Wa akhadha Aliyun biyadihi, Sayyidina Ali jarumin jarumai, gwarzan gwaraza, sadauki, yana kusa, shi ya kama hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi fa Sayyidina Ali ce in wuta ta wuta, bayan manzo Allah muke dawo mu rabe. In wuta ta wuta, yaƙi yayi yaƙi, ana ta zubar da mazaje, muka ji mun gaji, sai mu dawo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu rabe. Kunna iza hamiyal wa'is, iza hamiyal wa'is, idan tukunya ta ɗau fararraka, in sa akwai irin tafasar da zaka ga har ruwa zuba yake yi, saboda tafasar ta kai tafasa, ga tukunyar da kanta tana vibration saboda wuta ta mata yawa. To ya ce iza hamiyal wa'is, sai mu dawo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu dawo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yana gaba. Lokacin da wuta ta yi wuta, sahabbai suka fara raraka da gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ga muku, yana tsaye da mutum shida da mutum uku na kaɗa sunayensa a baya, da kuma waɗannan mutum 12 da aka kashe su a gurin, duk mutanen Ansar, da kuma mutum Ɗalha, Zubair, Ummu Umara, hadda mace malam. Kai kana nan kana bacci, ka ji mace ma hadda ita aka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ji mata rauni. Mun faɗi waɗanda bayan sa ya zama kamar beguwa, ya zo ya rufe manzon Allah, aka dinga cillo kibiya tana cikewa a bayansa, sai ka ɗauka beguwa ce ko ka ɗauka bushiya ce bayansa, saboda kibiyoyin da suka caccake a bayansa, saboda ya ga ana kaiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hari, ana kaiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farmaki, ya ga ana kaiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hari da farmaki, shi kuma ya zo ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayansa, kibiyoyi suke ta caccakuwa a bayansa. Allahu akbar. Wa hatta zanahu Talhat bin Ubaidillah, shi kuma ya zo yayi haka ya rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu abuna Talhat bin Ubaidillah, wanda yana cikin al'asharatu al-mubashsharuna bil jannati. Hatta stawa qa'iman, har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe tsaye. Wa qala Nafi bin Jubair: sami'tu rajulan min al-muhajirin yaqulu, ya ce na ji wani mutum daga cikin muhajiruna yana cewa shahidtu Uhudan, da ni aka yaƙin Uhudu. Fa nazartu ila nabli, sai na ga ana ruwan kibau, ana ruwan kibiya. Ka san ruwan kibiya, mutum 100 lokaci guda su harbo kibiya lokaci ɗaya, to shine zaka ganta ta taho kamar ruwa, ana ruwan kibiya. Sai mutum 100 su ce wai daidai ina annabin yake, an ce yana daidai nan, sai su haɗa 100 sai su cillo gurin. Sannan wani kuma a kibiyarsa ya iya harba biyar lokaci guda, zai haɗa biyar ya matse ta, ya ja ya saki, da haka biyar ce za ta tafi lokaci guda. Wai su kawai kan musulunci ya kai labari, suna gan suka kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musulunci ya tsaya. To da haka sai a haɗa kibiya biyar sai a cillo kibiya 100 za a cillo inda manzon Allah alaihi salatu wassalam yake. Ya ati min kulli nahiyatin, ta ko ina ruwan kibiya ake, ruwan kibau ake yi, saboda sun fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan gurin, to kuma shine target ɗinsu. To shi yasa da na gabas ɗinsu da na yamma da na kudu na arewa sai suka dinga ruwan kibiya a inda manzo Allah yake. Ka suranta a ranka cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam nan da mutum 12, can kuma mutane wani yana gaba yamma, dama an ninninka an cakuɗe, sai suka dinga ruwan kibiya. Waɗannan sahabban su suka tsaya. Yace wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wasduha, manzo Allah yana tsakiya. Kullu zalika yusrafu anhu, kuma duk wannan kibiyar da take tahowa, wani sahabin ya tsaya kawai da abin nan dai yana kakkaɗe kibiyoyin, wani kuma ya za ta wuce sai ya tare ta ta cake masa shi, kar ta wuce ta taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tare ta shi ta cake masa. Za ga mutum duk jikinsa kibiya gashi ya taho, wani ta gaba wani ta baya, da ɗan sauran ransa har yanzu jarumai ne. Ba mun gaya muku wanda ana tsakar yaƙi aka sare masa hannunsa ba, ya ga yana reto, ya take hannun da ƙafa, ya fincike, ya wurgar, ya ɗaura gurin, aka ci gaba da wuta. Hannunsa aka sara, sai ya zama ƙashin ya cire, saura fatar ta rage. To kawai shine sai ya take shi da ƙafa haka, sai ya fincika ya cire shi, ci gaba da yaƙi.
A ƙarfin zuciya ce ta cika da imani. Kuma na gaya muku dama abinda ake auna sahabbai da shi abu huɗu ne: al'imanu wal ibadatu wal ilmu wat tadhiya fi sabilillah. Bambancin mu da sahabbai kenan: imani da ibada da ilimi da kuma sadaukar da komai saboda Allah. Komai an ba Allah, da rai da kuɗi. Jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Sun ba Allah rayukan, sun ba Allah kuɗin su. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. ولقد رأيت عبد الله بن شهاب الزهري يقول يومئذ دلوني على محمد. Sai ga wani mutum shi kuma kafir yana cewa ina annabi yake, ku nuna min annabi ina yake, da kibiyarsa ya yi shigar, wai shi ba zai faɗa da kowa ba, da annabi zai. Dulluni ala Muhammad fala najautu in naja, in ya tsira ni ba zan tsira ba, sai ni ko ni ko shi, da muke cewa da Hausa, ko ni ko shi. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila janbihi wa ma mahu ahad. Kuma ga shi ga annabin, bai ga annabin ba, annabin yana kusa da shi ko babu kowa a gurin. Summa jawazahu, sannan ya ƙetare shi. Fa atawa fi zalika Safwan, sai Safwan ya ce, ah, kana ta cewa annabi annabi, ga ka gashi kuma ko ban gan shi ba ne. Fa qala wallahi ma ra'aytuhu, uhlifu ahlifu billah innahu minna mamnu'un. Yace wallahi ban gan shi ba. Kun sa akwai, na gaya muku kissar wacce mata Ummu Jamil, wacce aka saukar da wa mar'atuhu hammalatul hatab ko hammalatul hatab, a'ani hammalatul hatab fi jidha hablum min masad, cewa ta ɗauko dutse wai za ta fasawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai. Ta zo ta same shi suna hira shi sai na Abubakar, bata ga annabi ba sai ta ga Abubakar din. Sai ta ce Abubakar ina yake? Yace wa? Ta ce abokinka ma Muhammad ko Muzammama. Tana ce masa Muzammama, ana kiransa Muhammadan, tana ce masa Muzammama, abin yabo ita ce, ta ce abin zargi. Sai ce ai gashi nan. Ta ce ai ban gan shi ba, ina yake? Ai da na gan shi wannan dutsen na zo in jefa masa akan fasa masa kai. Manzo Allah yana dariya, yana zaune kuma tare da Abubakar din a guri ɗaya, amma sai aka nuna mata Abubakar din kadai, ba a nuna mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ta gama zage-zagenta ta juya. Duk ta gama tsiyarta, yau tana wuta. Wa mra'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablun, igiya Allah ya daure ta da ita a wuya, min Masad, igiya mai kwari irin takaba din na aka daure mata wuya ake tsoma ta a jahannama. Wai annabi za ta fasa kai, to tana jahannama. Wa bi'sal masir. Faƙara wallahi ma ra'aituhu, ya ce wallahi ban gan shi ba. Ahlifu billah innahu minna mamnu', ya ce na rantse da Allah wannan mutumin ba za mu yi nasara da shi ba. Wallahu ya'simuka minan nas. Kharajana arba'a, sai muka fita mu huɗu. Fata ahadna wa ta'aqadana ala qatlihi, muka kulla yarjejeniya bisa za mu kashe shi. Falam nukhlis ila zalika, amma ba mu samu ikon aikata haka ba. Yana cikin Zadul Ma'ad juz'i na 2 shafi na 97, malam yayi ishara. Albudulatun nadira, jarumtar da ba irinta shine budul, budulat, badal. An ce haza badalun, ana nufin wannan jarumi ne, wannan gwarzo ne, wannan sadauki ne, shine badal da Larabci. Da Hausa ko mu ce sadauki ko jarumi ko gwarzo ko me barde, da ana kiran wannan badal. To su ko Larabci su ce haza badalun min al abtal, wannan jarumi ne. Qamal muslimuna bidulatin nadira, musulmi sun yi wani irin jarumta da ba irinta, shine ma'anar nadira. Ko ai Hausa ana ce wannan abin nadiri ne. An ce nadiri ana nufin yana da wuyar samu, ba kasafai ake samun irinsa ba, shine nadir. Wa tadhiyatin, Da kuma sadaukarwa ra'i'a mai ƙaye. An ce ra'i ana nufin abu yayi kyau. Lam ya'rif laha tarihu nadhira, a tarihi kan ba a taɓa ganin irin wannan jarumtar ba. Kana Abu Talha yusawwiru nafsahu bayna yaday Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Abu Talha ya mai da kansa katanga kamar sur. Sur, an ce sur katanga, to yayi wa Annabi katanga kamar yadda bodyguard suke wa a tsare ka ta can, a tsare ka ta can, a tsare ka ta can. Nafsahu bayna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa yarfa'u sadrahu, sannan yana ɗaga kirjinsa cewa shi zai wa Annabi kariya. Laqiyahu sihamul adu, duk kibiyar da aka harbo in ba za ta wuce ba sai ta cike a jikinsa. Qala Anasun lamma kana yawm Uhud, da ranar Uhud ta zo, in hazaman nasu an Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai mutane suka watse suka gudu suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa Abu Talha baina yadayhi mujawwibu alaihi, Abu Talha kuma yana kewaye yana zagaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi hajafatin lahu, da wata turs. An ce turs ana nufin wato garkuwa. Wa kana rajulan ramiyan, mutum ne ƙwararre a wajen harbi, shadidan naz'i, mai saurin iya cire kibiya ya sa ta ya harba. Ka san training uku ake mutum a wajen koyon harbi da kibiya. Na farko saurin cirowa, na biyu saurin sawa, na uku saurin harbawa. Tunda abu uku za ka yi, ka ciro ka saka ka harba, ka ciro ka saka ka harba. To shi yana da saurin ya kamo kibiya ya saka ta ya harba, ya ciro ya saka ya harba. Ya yi training a gida sosai, ya kware. Kuma kibiyar ya iya saiti, duk wacce ya jefa ba za ta wuce, ba za ta kasa zuwa inda ya harba ta ba, ba za ta wuce inda ya harba ta ba, ko ba za ta kauce daga inda ya harba ta ba, saboda ya yi training. Ka san ana wa mutum ring haka, ring ɗaya, ring biyu, ring uku, ring huɗu, tsakiya sai a sa dot. A wajen koyon harbi shine target ɗin, a shi ake kira target ai. Sai a ce ana son a gwada harbinka a ga ƙwarewarka, to tsakiyar ake so ka harba. Idan baka samu tsakiya ba ka samu ring na farko, to ka ɗan kaucewa hadafi kaɗan. Idan ka samu ring na biyu, to ka kauce, ka ƙara nisa daga hadafi. In ka samu ring na uku, to ka ƙara yin nisa. In ka samu ring na huɗu, haka dama abin kamar fefe yake. To in baka same shi gaba ɗaya ba kuma ka ma ya asara kibiyar ba, ba an bai samu hadafi ba, bai kai gaci ba. To wannan gurin tsakiyar nan da ake son kibiyar ta shiga shi ake kira hadaf, ma'ana shi ake so a samu. Kuma a wajen saiti sai kana da kwanya. Idan ka saita abin daga nan daidai, kafin ya je can ya karkace, tunda iska tana buga shi, so za ta ɗan rage shi haka. So za ka saita sai ka ɗan bayar da gab ɗin da ko da iska ta ɗan kaɗa shi, sai ka ɗan kalli nan ka ɗan kwana nan, in ka harba to kafin ya je can ya daidaita sai ya shiga. Sai an nuna maka yadda ake sama kake so ya ko ƙasa. Ba kawai ake koyan harbi ba, kar makalla. Yau da kullum ne kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi, ka auna ta farko ka harba ka ga ta yi nan da yawa, to sai ka ɗan sake karkatar da hannunka, sai ka ta ɗan matso, tana matsowa, tana matsowa, har sai ka ga rotaran ƙwarewarka ta kai in ka harba daidai tsakiyar za ta samu. To sahabbai sun yi wannan training din, kuma yana cikin dama abin da musulunci ya halasta mutum ya koyi iya ruwa, ka a jefa ka a ruwa ka nutse, ka iya gudu da ƙafa, ka iya doki, ka iya tuƙa jaki, ka iya tuƙa doki. To ai jaki ya fi kowanne tsiya, in ya tutsu sai wurgo ka ta sama. To da sai ka iya tuƙa jaki, ka iya tuƙa doki, ka iya tuƙa alfadari, ka iya tuƙa raƙumi. Hawan raƙumin mata ina ake hawa? Da wata ran in ya tashi ba, in yana zaune ka hau, in ya wani irin tashi cillo ka zai, sai ya cillo ka in baka san inda zaka zauna ba. Amma za ka ga wasu na kona 'ya'yansu hawa doki, za ka ga mutum doki yana gudu zai sauka, kuma yana gudun zai hau, ya sauka ta nan, ya sauka ta nan, ko ya miƙe tsaye akan doki yana gudu. Ba fa irin na fim wanda ake irin na fim, wannan irin na fim a cikin studio ake wannan.
Wataƙila ma akan benci yake, akan benci yake, sai a ɗauko doki a sa ƙarƙashi. Haka za ka tsaya akan benci, amma sai a zo a sa ma doki a ƙarƙashi. Ba irin na fim ba, irin na gasken karmakalla na sosai. Kai, sahabbai malam, sai dai a yi musu addu'a fa. To kun ga an ce wannan wa kana wa Abu Talha baina yadayhi mujawwibun, mujawwib, wato ya yi masa, ya kare shi, ya tsare shi alayhi bi hajafatin lahu, da wata garkuwarsa. Wa kana rajulan ramiyan shadidan nas'i, kuma mai saurin zakarowa. Kasara yawma izin qausai na ausalasan, sai da ya karya baka guda biyu. Baka shine wanda ake sa tsarkiya a jiki, wannan sandar da ake sa tsarkiya a jiki. To yawan ja, ya harba, ya harba, ya harba, ya harba, sai da ta karye, ya wurga, ya ce a miƙo wata, aka miƙo, ya kuma sawa. Nan kuma gabansa an yi masa wani irin abu, sai ka ce bukka, kibiyoyin, saboda iya na nan ba za su ishe shi ba. Sai aka ce duk wanda yake da kibiya ya zo ya jibge ta a gaban Abu Talha, ya jibge ta a gaban Abu Talha. So da aka kowa sai zo aka, sai da aka yi masa irin ka ce irin rumbu na kibiya, rumbun kibiya aka yi masa, an tare ta gata a gabansa, sai dai kawai ɗauka ya sa ya harba, ya ɗauka ya sa ya harba. Ga Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda annabi ya masa addu'a cewa Allah, duk kibiyar da ya harba ka sa ta kai inda yake so, ko bai saiti ba ka kai ta gurin Allah. To ka ko in Allah ne ya saita ka, ai ba za ka fita ba. Saitin Allah, karɓi Allah. Harbin Sa'adu saitin Allah. Allahumma saddid, saddid ramyatahu, saddid ramyatahu wa ajib da'awatahu, fidaka abi wa ummi. Sa'ad bin Abi Waqqas shi ba ma ya kallo kawai, in yi haka da kibiya kawai harba yake yi, in ya haɗa biyu sai ya harba. A zuciyarsa zai sa ran kawai wannan za ta samu goshi ne, wacce za ta samu ido ne, wacce za ta samu ciki, to nan za ta, saboda shi harbawa ne nasa, isarwar da saitawar na Allah ne. Kamar da Allah cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Ramaita iz ramaita, iz ramaita, ramaita iz ramaita, ka harba din kenan, amma walakin Allah harama. Rama isarwa, marma abin harbawan. Wa ma ramaita, ramaita iz ramaita, ba kai ka isar da abin ba lokacin da ka harba, walakin Allah harama. Kaka ce ba kai ka harba ba lokacin da ka harba, a'a, ba kai ka isar ba lokacin da ka harba. Harbawa ce naka, isarwa na Allah. Harbawa taka, isarwa ta Allah. To abin da ya faru kenan, walakin Allah harama. To shi ma annabi ya masa wannan addu'a cewa Allah, in ya harba ka isar. Allahumma saddid min as-sadad, saddid ramyatahu wa ajib da'awatahu. Shi yasa Allah ya ba su wannan babban mataki na nasara. Lam ya'rif laha, to ya ce wa kana rajulu yamurru ma'ahu bi ja'a bi ja'a ja'aba'at ja'aba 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 shine abin da ake zuba kibiyoyi, mai sunansa da Hausa? Kwarmi ɗin nan ko kwari, kwari, kwari da baka ake cewa dama, kwari da baka. Wannan abin irin dama akwai irin wanda ake saka alƙaluma, ana kiransa korami. Korami shine wanda ake saka alƙaluma, wanda ana yin sa da kaba, shine ake zuba alƙalama a ciki. To kuma babban wanda ake saka kibiyoyi shi kuma ana kiransa kwari, kwari da baka. To wannan kwari din wani ya taho da su cike nasa, shi bai harba ko ɗaya ba, yana zuwa sai ya zazzage a gabansa. Shi ake kira ja'aba, ja'aba minan nabli, cike da kibiyoyi, annablu kibiya. Fa yaqulu unsurha li Abi Talha. Duk wanda ya taho shi bai harba kibiyarsa ba, sai annabi ya ce juye ta a gaban Talha. Duk wanda ya taho da kibiya cike, annabi ya ce zo ka juye ta ga mai iya harbawa. Kai ka taho ka ci ko ba abin nan ɗinka da kibiya ko ɗaya baka harba ba. Wani zai zubo 50, wani ya zubo 30, wani nasa 40, gwargwadon girman abin. Sai annabi sai ya ce ya ka Juye a gaban Ɗalha, sai kawai zazzage masa ake, shi kuma sai haɗa sai yake yana harba, yana haɗa, yana harba. Ku duba, amma duk yaƙi nan da aka yi, sahabbai 70 ne suka yi shahada. Sahabbai 70 ne. Su ne mun je Maka, mun je Madina, muke zuwa mu gansu, mu musu addu'a a filin Uhud. Suna nan makabarta a jikin dutsen Uhud. Unsurha la Abi Talha. Wa kana qala wa yushrifu Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yushrif, wato shi yake bibiyar komai. Yanzur ila alqawm, yana kallon abin da mutane suke. Fa yaqulu Abu Talha: bi abi anta wa ummi. Abu Talha yana cewa babana da babata fansan ka ne ya Rasulullah, ka daina leƙowa. Idan annabi yana leƙowa yana ga me ke faru, ce da Allah ya Rasulullah, ka daina leƙowa saboda ka a harbo ta same ka, ka ban mu da su. Shi kuma annabi yana so ya leƙa ya ga ya halin da sahabbansa suke ci. In ya fito su tattace, ya Rasulullah, bi abi anta ummi, mun fanshe ka da iyayenmu, ka dan matsa ka su same ka, mu muke so su samu ba kai ba, su kuma kai suke so su samu ba mu ba, mu kuma mu suke so su samu ba kai ba, saboda mu an kashe mu ɗaiɗai ku aka kashe, kai kuwa al'ummar gaba ɗaya za a wa asara. Kamar yadda Abubakar ya gaya masa lokacin da suke tafiya hijira, sai Abubakar ya zo gaba, sai ya zo baya, sai ya zo gabas, sai ya zo yamma, yana yawo yana zagaye annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi kadai ne. Sai annabi sai ya ce, ya na kana yawo? Ce, ya Rasulullah, idan na yi tunanin in kare ka ta baya, sai kuma in tunanin za a fito ta gaba. In na yi tunanin kare ka ta yamma, sai in tunanin za a fito ta hagu. In na dawo hagu, sai in tunanin za a biyo ka ta dama. Shi yasa nake yawo, saboda ni an kashe ni dan Abi Quhafata aka kashe, kai kun an kashe ka al'umma duka ta yi asara. Shi yasa ƙara ni a kashe ni, kai a baka da rai. Shine ma'anan fidaka abi wa ummi, na ba da babana da babata dan na fanshe ka. Idan aka gaya maka wannan, to an zo ƙarshe wajen girmamawa. Shi ne yake ya ce, la tushrif, kada ka dinga leƙo ya Rasulallah, yusibuka sahmun min sahamil qaum, saboda tsoron kada kibiya ta same ka daga cikin kibiyoyin da ake harbowa. Nahari duna naharik, nahari duna naharik, wuyana ya zamo kariya ga wuyanka. Ma'ana in za a yanka wuyanka, to ga wuyana a yanka. Shine mutum kace masa nahari duna naharik, ka ce na fanshi wuyanka da wuyana. Ma'ana mutuwa ta zo ta fara samu na kafin ta same ka. Wannan yana cin Sahihul Bukhari. Gashi malam yayi ishara cewa kana neman wannan cikakken labarin da muka bayar, ka tafi cikin Sahihul Bukhari zaka same shi. Wa anhu qal kana Abu Talha yatatrasu ma annabi sallallahu alaihi wasallam bi tursin wahidin. Ya kasance yana yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama kariya da abin nan guda ɗaya, garkuwa guda ɗaya. Wa kana Abu Talha hasnar rami, shi kuma ƙwararre ne wajen harbawa. Fa kana izara ma tasharrafa nabi sallallahu alaihi wasallam yanzuru ila mawqi'i nablihi. Idan ya harba sai annabi ya leƙa wai ina za ta sauka. Shi Dalha yana harbawa, shi kuma annabi yana leƙa ya ga to wanda wannan ina ta yi. In ya harba sai annabi ya leƙa ya ga ina za ta. To shi ne yake cewa annabi ya daina leƙa saboda su ma harbowa suke yi, ana harba musu, kada wani ya harbo ta zo ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qama Abu Dujana, Abu Dujana, Allahu akbar. Wannan wani sahabi ne shi kuma na musamman, shi baka jin sa a hadisi ko alqur'ani ko a waye sai a wajen yaƙi. Na'am, dama ya kama da na yaƙin Abu Dujana. Ka san sahabban annabi kowa da baiwarsa. Wani ɗan kasuwa ne mai arziki ne, billions fa, ba wai sahabbai fa, ba wai marasa kuɗi ba ne aka rama kalla. Kaka ɗauka musulunci ba buƙatar kuɗi. Je ka samo mana billions, billion, trillions, ka zau kuma ka zauna a masallaci ana karatu da kai. Ce kaga biloniyan nan ce a can kan kwana, ka ce eh to sai me? Ka san wani da yayi kuɗi ya daina zuwa masallaci, ya daina zuwa wajen karatu, sai a ce for security purpose ya daina zuwa sallah. Eh, ka ɗauke shi.
Ya daina zuwa sallah ka ɗauke shi. To da gaskiyarsa kuwa, ka gani inda za a ɗauke ka ba wanda zai hana ɗauke ka, ai kaga akwai matsala. Da akwai wanda zai hana ɗauke ka sai ka taho, amma ka san za a ce wannan in ma ka ɗauke shi. Yanzu wani da aka zo wai yana da 'ya'ya da yawa, sai aka zo aka gani wani ɗan mai ƙiba ƙiba, sai suka ɗauka. Yaro suka gani mai ƙiba ƙiba suka ɗauka suka tafi. Aka yi alo, salamu alaikum, alaikum ya mu ne muka ɗauki ɗanka. Ya ce wanne daga ciki? Suna da yawa, sun kai 20 da wani abu. Ce eh to guda ɗaya dai muka ɗauka. Ce to me kuke so a yanzu? Suka ce kuɗi za a baya. Ce to Allah ya ji kansa, ni da nake da su da yawa. Ce Allah ya ji kansa. Eh, ya ce Allahumma gafiru, sai gashi an dawo da shi. To an ɗauki na mara kuɗi. To kaga ashe kenan za a ɗauka sai an jinjina an ga cewa an ɗauka akwai abin biya, amma an ɗauka ba abin biya, to me amfanin ɗaukar? Sai su dawo da shi tunda ba abin biya. Su sun gan shi ya yi ɗan kumaru kumaru, sun ɗauka ɗan mai kuɗi ne, ashe ɗan talaka ne. Ce to wani aka ɗauka? A ce aka ce ɗanka aka ɗauka. Ya ce to sai me, ka biya kuɗi. Ya ce to ai su ma ragowan yayyansa da ƙannansa abin da za a ci da su ake nema. To da haka Allah ya ji kansa ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, in kana muhsinan fa zifi ihsanihi. To da suka ga su kashe shi kuma me amfani a kashe shi tunda babu kuɗi, sai suka da da shi. To kaga ashe kenan zamanin sahabbai akwai masu arziki, masu wadata, masu kuɗi, kuma da su ake komai. Har ƙararsu aka kawo, zahaba ahlud dusur bil ujur. Talakawan zamanin annabi suka kawo ƙaran masu arziki ba don suna rowa ba, sai dan sun kwashe lada. Zahaba ahlud dusur bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nus wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suka ce ya Rasulullah, suna sallah suna azumi, kuma gashi sun zo sun kwashe lada, suna sadaka da kuɗi, mu ba mu da kuɗi. Yace Allah bai sanya muku abin, kullu tasbihatin sadaka, kullu takbiratin sadaka, kullu tahmidatin sadaka, amrun bil ma'ruf sadaka, nahyin anil munkar sadaka. Da ayyuka nan ku je, wa fi budi ahadikum sadaqa. Nabi ya ce to kuma kuna da hanyoyin sadaka da yawa. Kai ta subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar. In kaga mutum yana mika kuɗi ana gode Alhaji, Allah saka da alheri, kai ba ka da kuɗin da zaka bayar, sai ka koma gefe kai ta yin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. To shi ma mai kuɗin da ya ji kuma yana mika yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, yana mika kuɗi kuma sai talaka ya ce ah, wai ku abin ya muku yawa, ka miƙa mu mun ce subhanallah, kuma ka miƙa ka ce subhanallah. Sai suka sake kawo ƙararsu, ya rasulullah, dan wannan din da aka ce mu je mu yi mu kamo su da shi, shi ma din kuma suna ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Malam, kaga yadda alaƙar masu kuɗi da talaka take, ba hassada, ba ƙeta, ba mugunta, ba sharri. Kowa so yake ya wuce kowa a wajen aikin lahira. Ana tsere da masu kuɗi da talakawa, ba ana jin haushi tsakanin masu kuɗi da talakawa ba, ana hassada tsakanin masu kuɗi da talakawa ba, ana yaƙin juna tsakanin masu kuɗi da talakawa ba. A'a, kowa yana so ya samu damar da zai aikin da zai wuce dan uwansa. Tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu kenan. Ina ma mu dawo haka mu ma a ce haka muke. Shine malam yake faɗa cewa wa tabi'a wa qama Abu Dujana amama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatarrasa alaihi bi zaharihi. Sai Abu Dujana ya tsaya a gaban manzo Allah ya yi masa garkuwa da gadon bayansa. Wa nabul ya qaw alaihi, ga kuma kibiyoyi suna sauka a kansa, huwa la yataharrak, a haka kuma baya motsi. Wata bi'a Hadibu bin Abi Balta'ata Utbata bin Abi Waqqas. Shi kuma Haɗi dan Abi Balta'ata ya bi wani kafiri dan uwan Sa'ad bin Abi Waqqas ne, amma yana ɓangaren kafirai, Utba bin Abi Waqqas. Wallazi kasara raba'iyatar sharifa, shine wanda ya karya haƙorin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa darabahu bisayfi hatta daraha ra'sahu. Shine wanda ya karya haƙorin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Abu Talha ya bi abin nan, Hatib bin Abi Balta'a ya bi shi, ya bi shi yana gudu yana bin sa da takobi. Kafin ka ce me ya kawo shi, yana kai masa sara, kawai sai ga gangar jikin yayi nan, kan yayi nan, ya raba kan da gangar jikin, ya raba shi. Abu Dujana.
Fadarabahu bisayf hatta daraha ra'sahu, summa akhadha farasahu wa sayfahu, sannan ya kuma ɗauko takobinsa, ya ɗauko dokinsa, ya taho da su. Wa kana Sa'd bin Abi Waqqas shadid al-hirs ala qatl akhi. Shi Sa'd bin Abi Waqqas dama yana tafakon wancan dan uwan nasa, shaƙiƙin sa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma tunda yana ɓangaren masu yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fakon sa. Utuba haza illa annahu lam yazfar bihi bal zafara bihi Hatib, sai dai bai yi nasarar samun sa ba, a Hatib ne nasarar samun sa. Wa kana Sahal bin Hunayf ahad ar-rumat al-abtal. Sannan daga cikin dai jarumai ana lissafa su ne, an fara dawa Abu Talha al-Ansari, an kawo mana Abu Dujana, an kawo mana Hatib bin Abi Balta'ata, yanzu kuma an shiga mutum na nawa? Na huɗu shine Sahal bin Hunayf, ahadur rumat, yana ɗaya daga cikin ƙwararrun maharba. Baya a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mauti, shine ya zo wa annabin baya akan mutuwa. Sun maƙama bidaurin fa'alin fi zaudil mushrikina, sannan ya tashi ya tsaya a matsayin kore mushrikai. Wa kana sallallahu yubashiru rumati bi nafsi rimayata bi nafsi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bibiyar maharban nan da kansa. Fa an Qatada bin Nu'man anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rama an qausihi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya harba kibiya a lokacin, hattan da qat siyatuha, har sai da wato abin nan din tsarkiyar ta katse. Fa kaza Qatada bin Nu'man fa kana indahu, tana hannunsa. Wa usiba yawma izin ainahu, shine aka jima idan sarauni Qatada, hatta waqa'at ala wajanatihi, har sai da idan kai la ilaha illa quwwata illa billah. Malam, kana da imani ka gama. Shi wannan sahabin Qatada, shi kuma yana tsakar yaƙi, sai wani ya jeho ya harbo kibiya, sai ta daki nan gefen idansa, sai kawai ƙwayar idan sai ta yo waje, sai zama jijiyar bata cire ba balle ƙwayar ta faɗi, sai ya dinga reto, idan yana reto a jikin jijiyoyin da suka riƙe shi. Ka san wannan idan da kake gani akwai kuma jijiya a jikinsa wacce take ba shi saƙonni iri-iri, ba haka kawai in za ka sa hannu ka ɗauko shi ba, akwai jijiyoyin da suka riƙe shi. To jijiyoyin su suke riƙe da idan yana reto haka, ya zaƙulo. Sai kawai taho gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna masa, sai Annabi ya kama ƙwayar sai ya maida ta ciki sai ta zauna. Duk kenan sai ya warke kawai, ya kifta ido ya tafiyarsa. Daga bayan an tambaye shi ma wai a wani idan ne abin ya faru, sai ce ko wannan ne ko wannan ne, saboda ya dawo garau har ma yana jin awanne ne. Wannan kuma shi ake kira miracle, miracle, mu'jiza. Allah yana ba annabi mu'jiza. Yanzu Annabi Isa ba ya tashi matacce ba? Wasu kawai suka ce ba su yarda shi annabin Allah ba ne. Ya ce me kuke so a yi muku? Suka ce ga kakanmu can ya mutu. Ya ce yana ina? Yana makabarta kaza. To mu je makabartar. Aka ce shi ne kabarin kakan naku? Eh. To me kuke so? Mu ba za mu imani Allah ya aiko ka kai manzo Allah ba ne sai wannan ya tashi. Sai buga kabar ya ce kai ka tashi da izinin Allah. Sai kawai aka kabari ya fashe, sai ga mutum ya fito yana karkaɗe ƙasa yana cire likafani. Maimakon su ce Allahu Akbar, Allah mai iko, sai suka ce kai wannan Allah ne, tunda har ya iya tashin matacce. Maimakon su ce Allah ne ya aiko shi, sai suka ce shi ne Allah. To shi ne Allah, to wa ya aiko shi shi kuma? Saboda wata mu'ujizar in aka ba da ita ga annabi, ƙarfin mu'ujizar sai ta sa mutum idan bai dubi girman Allah ba sai ya ga cewa ai wanda ya wannan shi ma Allah ne. Shi yasa ya ce wa uhyil mauta bi iznillah wa tuhyil mauta bi izni. Allah ya ce da izini na, wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni wa iz tukhrijul mauta bi izni. Kana warkar da kuturu da makaho da izini na, kai ka ma fito da matacce daga cikin kabarinsa da izini na, da izini na. Wannan kalmar bi iznillah ita ce take bambanta abin da mutum zai iya da wanda ba zai iya ba. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Isa asaba da'u dawa'u da'a bari'a bi iznillah. Manzo Allah ya ce duk masu ba da maganin duniya ba warkar da mutane suke ba, magani suke bayarwa. Idan maganin ya dace da ciwon sai a warke da izinin Allah. Duk matsafa, masu kambun baka, masu sihiri, Masu makaru, mayu, duka annabi sallallahu yake cewa ba su isa su kama ka ba illa bi iznillah. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Cuta ba za ta same ka ba sai da izinin Allah. Haka warkewa ma ba za ta yi ba sai da izinin Allah. Duk wannan sababi ne. A sha magani sababi ne, a ci abinci sababi ne na kaiwa ga ƙoshi, a sha ruwa sababi ne na kaiwa ga ƙoshi da ruwa, a sha magani sababi ne na kaiwa ga warkewa. Amma da ƙoshin da samun lafiyar duka Allah ke bayar da ita. Wai za maritu fa huwa yashfi. To wanda ya imani ya more. To mun ji waɗannan. Fakanat ahsana ainihi wa ahaddaha. Wannan idan da ta cire bayan an maida ita ta zama ita ce mafi kyawu. Dama wannan din ta fara garau garau, ya fara tsufa. Ɗayar wannan da bata ciran ba ta fara yin garau garau. To da aka maida wannan sai ta dawo sabuwa, sai zama yanzu ya fi gani da idan da ya cire din. Kana ahsana anai wa ahaddaha, ita tafi kyau kuma ita tafi kwari da kaifin gani. Wa qatal Abdurrahman bin Auf, ga jarumi na nawa kenan? Na shida. Hatta usiba fuhu yawma izin fahutima. Shi kuma saboda yaƙin da ya dinga yi sai da aka harbo kibiya ta caki nan kumatinsa, ta fasa kumatin, sai zama nan bakinsa sai da ya karkace saboda nan ɗin. Kun san da babu magunguna, ba ilimin magunguna da za a kai ka asibiti a maka operation a ciro naman can a manna a can. Yanzu wani faɗa da aka taɓa yi da miji da mata, muna Hisba aka yi wannan faɗa aka kawo mana shi. Shi faɗa suke da mata, ita kuma sai ta gartsawa, sai shi mijin ne ta kama masa gaba, da ya ji zafin shi kuma sai gartsa mata cizo. Da ya kama mata nan sai ga naman a bakinsa. Aka ɗauki nama aka sa abin da aka ɗaure aka tafi asibiti. Mu muka yi kes ɗin. Aka je a leda aka ce ai ya riga ya ba zai koma ba, sai dai a ciro wani nama daga a damu wani guri mai nama sosai a ciro sai a yi faci a gurin. Haka aka yi. Wace ka amana ka iya gartsa cizo kai ya sha wahala ne. A gani ita gaba ta kama masa, shi kuma da ya ji bala'in ya bala'i, shi kuma kawai sai gaba mata haƙora a nan, tana jan can yana jan nan, sai da ya cire naman. Muka zo da su muka ce masa wa'azi, ke me yasa kika kai masa hari ta can, kai kuma me yasa kika kai mata hari ta nan? To yanzu a daidaita, a daina da Allah. Muka ta ja musu ayoyi da hadisai, aka je aka yi mata operation, aka samu wani naman aka manna a nan. Yanzu kaga ilimi ya kai cewa in ka rasa naman nan, wani ƙwararren sai ya ce a je can ƙasa ƙasa wajen cinye cinye inda nama yake da yawa a gutsuro a manna ma a nan. Ko ba a yi? Kaga an ci gaba. Naman nan babu sai a ciro na nan a manna ma. To na can ɗin kuma ya za yi da shi? Tsirowa yake yi? Ka ji ba? Allah da iko yake. Ta aka mata manni a nan aka gyara. To lokacin ba irin waɗannan ilimin masu zarfi. Sun aka ji maka ciwo sai dai a je a ɗauko kaba ko a ɗauko toka a barbaɗa a gurin. Ko mu a nan ƙasar mun yi zamanin da wallahi in ka ji rauni, ka ji ciwo, sai maimakon ya asibiti da kai sai a yi makera da kai. Ni kai na taɓa min wannan. Sai a sa ƙarfe a cikin wuta, sai ya yi jajajir, a sa shi a ƙasa, a sake wana shi a cikin ƙasa, sai a yi ma sakiya a Nana maka shi, dole ka warke karamakalla. Sannan kuma a yi maka tuwon ƙasa. Duk rashin ilimi ne wannan. Ƙara ma sakiya a ce an ganta, annabi ya ce dai baya son sakiya, amma tuwon ƙasa haka za a zuba, sai an ruwa ya tafasa a zuba ƙasa a ciki, a juya ƙasa, a juya ƙasa, sai a ɗebo ta a kan ciwon sai a zuba ta, ko a barbaɗa maka gishiri a kan ciwon, ba dole ka warke ba.
To kun ga irin wahalar da aka sha da saboda rashin ilimi. Yanzu ilimi ya zo, ana yin abubuwa da yawa, ana dashen ba abin da ba a dasawa sai rai, da wasu abubuwan da har yanzu ilimi bai kai kai ba. Shi kan rai in ya tafi ba za a dasa ba, ba za a ce wannan Alhaji ya mutu, ga hajiya bata mutu ba, kai ka bashi aran ranka, sai a ciro ran, a transfer din ran, a ɗauko ran, a ɗauko ran, a samu wannan, sai wannan shi ya faɗi ya mutu. Wannan kan sai dai a fim, a fim kan ana yi, amma a zahiri har yanzu Allah bai ba ɗan adam ilimi, kuma na bana zaci Allah zai ba ɗan adam ilimin da zai dinga cirar ran wani yana samu wani. Amma a ciri zuciya, a ciri huhu, a ciri waye, a ciri waye, abubuwan da suke ciruwa din. Yanzu nan na ga wani ba Amurka shi da amma aka zo aka rasa zuciyarsa, sai aka je aka ɗauko ta alade, zuciya alade aka dasa masa, bayan ko sati ne ya mutu. Zuciya alade, naman ana ga an cewa an yi nasara ma, daga yanzu kawai duk wanda ya rasa zuciya sai a nemo ta alade a dasa masa. Har malamai sun ƙoƙarin yin fatawa, to me hukuncin dasa zuciya alade ta alhanzir? Shi alhanzir najasa ne, to a ɗauko zuciya alhanzir an dasa maka, kana sallah da najasa kenan. Kun san waɗannan bincike-binciken da ake, wani dama akwai ganganci a ciki. Yanzu akwai nonon jaka, wasu biski-biski da ake yi, shi yasa ka dinga duba ƙasan biski kana karanta abubuwan da aka haɗa shi da shi. Za ka ga wani mai nonon jaka, ka ga wani an sa kitsan alade, wani dole za a dinga faɗar su ba su da ba munafunci. Turai ko me aka sai an gaya ma gaskiya, amma wani abin code ne, ba za a kama suna ba, code ne kawai za a ɗan nuna E, sai a sa E kaza, kai kuma ka ga ka ce ok, na E ne kawai a jiki. Da kuma E ɗin ka duba masu ilimi ka tambaye su, kowane E A, E A, E B, E duk yana nuna wasu sinadarai ne suke nuna, kai kuma baka san wannan sinadaran ba. Shi sa wani likita musulmi da ya aiki da Majalisar Ɗinkin Duniya a WHO ya ce wallahi mafi yawan mutuwar da ake a duniya tana da alaƙa da abin da ake ci mara kyau, da abin da ake sha mara kyau, da iskar da ake shaƙa gurɓatacciya. Yace idan iska ta gurɓace, abinci ya gurɓace, ruwan sha ya gurɓace, to kuma su ake shigarwa cikin jiki. Yanzu duk da muka koma abincin gwangwanaye ɗin nan, duk ciwukan nan da yake damun mu na duniya mafi yawansu daga abincin gwangwanaye ne, da abubuwan sha na cikin kwalba, da abubuwan sha na cikin kwali. Yanzu Five Alive ɗin nan zaka iya haɗa Five Alive, zaka iya da Five Alive da ₦100 in ka shiga nan unguwar 'yan lemu. To me Five Alive ɗin? Amma sai ka je ka sai na 500 ko na 1000 a cikin kwali. Gashi kuma nan a ₦100 zaka je ka samu mai kyau, fresh, natural, gashi nan. Amma mutum saboda gayu sai ka ga sai a zo a ɗora maka shi akan abin nan. To an zuba sinadarai iri-iri waɗanda za su riƙe shi ba zai lalace ba. Shi wancan da ba sa sinadarai ba, ai saurin lalacewa yake yi ko? Mara sinadaran da ka ɗauko lemo ka aje ko gwanda ko ayaba, sai ka ga cewa nan da nan sai ga ya riɓe saboda babu sinadarai. To waɗannan sinadaran da za su riƙe shi a cikin kwali har ya wata 3 ko wata 4 ko wata 5 yana ajiye, to wannan sinadaran ka tashi har da shi za ka haɗa a cikinka. Shi kuma sinadarin an yi shi ne don ya riƙe wannan lemon kada ya lalace. To kuma ya shiga cikinka, ya je ya tarar da wasu abubuwa masu ƙwari da suke ba jikinka garkuwa, ya lalata su ko ya kashe su. Shi sa ciwuka sai a ta ganin su ba a san su da ba, saboda ɗan adam baya son wahala, baya son wahala. Shi yasa ciwon ƙiba da ciwon rama su suke kashe mutane. Wani ya ci ba kan ƙa'ida ba, wani ko bai ci ba kan ƙa'ida ba. Wani ya rame shine ciwonsa, wani kuma ya yi ƙiba shine ciwonsa. Raman me sai a bashi abin da zai dinga ci don ya ƙiba, shi ko mai ƙiba sai a bashi abin da zai ci don ya rama. Har da abincin rama yanzu, da shayin rama, da abincin rama, slim ko? Eh, slim tea, slim food, slim kaza. Aka yi ai slimin nake, to me kace zaka yi slimin? To duk waɗannan abubuwan suna nan na rayuwa waɗanda suka zazzo da babu su zamanin sahabbai, sai imani da Allah. Malam, ido babu likita, babu operation, ba tiyata, ba komai, ga ido yana rawa an mai da shi kuma ya fi na da kyau. Ka san wannan miracle ne. Dama kuma annabawa su Allah yake ba miracle domin su tabbatar wa duniya cewa ba kansu ba su suka aiko kansu ba.
Ba tashi suka yi suka faɗi abu da ka ba, Allah ne ya aiko su, kuma Allah zai yi abu mai ban mamaki ta hanyar su. Ba su suke yi ba, Allah ne yake yi ta hanyar su domin ya tabbatar da gaskiyarsu cewa masu gaskiya ne. Da kun ga wannan sahabin, kun ji shi kuma da ya fito. Wajuriha 20 jiraha, sai da aka ji masa rauni guda 20. Ciwo, ciwo fa. Yanzu kawai a baka fensir a ce ka zana gurare 20 a jikin mutum. Ciwo 20, can sara ne, can suka ne, can karaya ce, can targaɗe ne, can jini na zuba. Guda guda yadda aka irga guda 20. Ciwuka ne kuma ciwuka. Kaga wani sara zai kawo, wani suka zai kawo da mashi, wani sara zai kawo da gatari ko da adda ko da gariyo. Wani ma don mugunta ƙarfe zai samu ya yi shi ya zama kamar kan mutum, sai sa masa sarƙa a jiki, sai ya dinga wulwula shi yana maka mutane. Shi ya yi tirenin da zai dinga ɗaga shi yana wulwulawa yana maka mutane. Na? Eh, ko nauyin aka baka da shi ya ishe ka. Da amma imani ne ya sa sahabbai suka yi wannan duka dan mu suka yi. Yanzu gashi muna cin moriya abin. Kana sallah ba mai hana ka. Da ka isa kai sallah. To Allah ya saka sahabbai da alheri. Asabahu ba'dha fi rijlihi fa arija. Akwai ma ciwon da cikin 20 ɗin nan wani ya same shi a kafa, sakamakon haka ya gurgunce. Daga na Abdurrahman bin Auf har ya je ƙarshen rayuwarsa a matsayin gurgu. Ga dalilin gurguntakan nan. Wamtassa Malik bin Sinan walida Abi Sa'id al-Khudri addama min wajanati sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma wannan kun ji ga jarumi na nawa? Na bakwai. Malik bin Sinan shine mahaifin Abu Sa'id al-Khudri. Shi kuma kai, kowane sahabi da ranarsa. Shi likita ne, aikin san an jiwa mutum rauni ya zo ya goggoge jinin ya waye. To da ya zo ya ga jini yana kwarara daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, jini yana tsatsafowa, kawai sai ya sa baki, mai kawai ya sa auduga, sai ya sa baki, sai ya tsotsa jinin. Ana ce, ina jinin? Ya ce, yana ciki. Jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tsotse sai ya haɗiye. Hatta an ƙahu, ya dinga tsotsa jinin sai da gurin ya yi fes. Faƙala mujjahu. Sai annabi sai yake cewa to tofar. Faƙala wallahi la amujjuhu, wallahi ba zan tofar ba. Summa adbara yuqatilu, zanai ba da baya yana yaƙi. Faƙala nabi man arada an yanzura ila rajulin min ahlil janna falyanzur ila haza. Annabi ya ce duk mai son ya ga ɗan aljanna ya ga wannan. To Allah zai sa ka wutar da jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a jikinka in ba kafirci kai ba? In kai kafirci ne Allah ba zai duba jini ba, zai sa ka a wuta. Abu Lahabin ai jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, tunda waye dinsa? Amminsa ne. Amma da ya yaƙi Annabi kaga ya tafi wuta. Amma kana musulmi kuma da jinin Annabi a jikinka, ai ba ka yi imani kuma da jinin Annabi, nurin ala nur. Amma kuma jini ba imani ba zai amfani. Ƙara imanin da ba jini da jinin da ba imani. Faƙutila shahidan, shi ma'anan ya shahada. Wa qatalat Ummu Umara, nawa kenan? Takwas. Ummu Umara, sai zaka kawo mace. Fa atararat libni qam'a ko qama'a fi unas min almuslimina, ta fuskanci shi wannan kafirin wanda shi ma ya ji wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ramni. Fadaraba habnu qam'a ala atiqiha, ya sare ta akan kafada, darbatan taraka jarhan ajwaf, saran da sai da ta ban mata wani irin sara wanda ciwon yayi rami. Shi ka san munin ciwo yayi rami, yayi zurfi. In yayi zurfi ɗin nan watakila ya tsallaka tsoka, ya tarar da kashi, kuma watakila ya karya kashin, ya shiga ɓargo. To shine munin ciwo a ce yayi zurfi. Waraba hiya Ibnu Qam'ata darbatan Iddata da rabatin bisaifiya, ita ma ta sassare shi da takobinta, lakin kana alaihi dir'ani fanaja, shi kuma yana da sulke guda biyu ya sawo na ƙarfe. Babakiyar Ummu Umara tuqatilu hatta asaba 12 jarhan, ta ci gaba da yaƙi har sai da wato aka ji mata ciwo guda 12. Wa qatala Mus'ab bin Umair. To nan za mu tsaya saboda shi kisarsa tana da ɗan tsawo. Na nawa kenan? Na tara ko? To kansa za mu tsaya, za mu ji kowane jarumi cikin jaruman nan me yayi na a faɗa. Ita ce za mu tashi akan Mus'ab bin Umair, wanda shi yake ɗauke da tuta, aka sare masa hannu ya riƙe da wannan, aka sare wannan hannun ya riƙe ta da hannayensa guda biyu, aka ta saransa a baya da jiki har sai da ya faɗi tukunna, jini yana ta fallatsa. Allah ya saka sahabbai da alheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce, malam, idan aka yi ruwa ko aka ga hadari a sama sai a haɗa magariba da isha. To malam, kai da baka samu dama zuwa masallaci ba, za ka iya haɗawa a gida? Sannan kuma ka je masallacin sai ka tarar an haɗe sallah, to za ka haɗa ne kai ma ko da baka samu jam'i ba? Kun gane tambayarsa guda biyu ce, rassa biyu gare ta. Reshe na farko, shi yana gida, mutane sun zo sallar magariba sai aka ga hadari baƙiƙirin, alamar ruwa zai sauka, ko kuma ana tsakar ruwan, ko kuma an yi ruwan an ɗauke da caɓi da hadari da sama ga caɓi a ƙasa ga santsi, wanda wannan dama shi ake son a kare kada mutum ya je idawo, saboda zuwa a dawo a cikin taɓi, a cikin santsi, a cikin ruwa, to za a iya gamuwa da matsala. Ko nan na je na dubo wani bawan Allah, Allah ƙara masa lafiya, ya tafi masallaci ana ruwa, ya taka siminti, simintin ya ja shi, sakamakon haka ya samu larura a kafarsa, yana kwance a gida, Allah ba shi lafiya. To kun ga ashe musulunci yayi hikima da ya ce li Allah yuharrija ummatahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa sallah a gida, ba tsoro ya jawo haka ba, ba kuma tafiya ba ce. Aka tambaya Abdullahi dan Abbas, to me ya jawo? Bai faɗi ruwa kawai ba, sai ce li Allah yuharrija ummatahu, li Allah yuharrija ummatahu wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, don kada ya sa al'ummarsa cikin kunci. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Addinu ja'a lis sa'adatil bashar wal intifa'i sharr anhu wa darar. Saboda haka musulunci bai san ka cutu. Yanzu in Allah ya ce a taho, ya ce a taho, mu taho ana ruwan, za mu taho, ko da kuwa wata katanga za ta faɗo ko wani kwano. Wani ruwan za ka ga da iska, iskan nan kuma tana ɗauko kwano, tana barazana ga katanga, kuma za ka zo ka wuce. Wani kuma ruwa ya cika gurin ma ba za ka gane ina ne guri mai tudu mai kwari inda za ka sa ƙafarka ba. Kun ga rahama ta Allah. Saboda himayatun nafs, maqasidin shari'a akwai tsare rayukan jama'a. To wani zai iya kafewa a caɓi, wani zai iya ɗaukan santsi, wani katanga za ta iya ruso masa, wani zai iya faɗawa wani guri.